Bahaushe ya ce shi da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 28 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga taƙaitattun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba za ta iya ci gaba da biyan Naira biliyan 47 a kowace shekara a matsayin kuɗin wutar lantarkin fadar shugaban ƙasa ba. Darakta a hukumar makamashi ta ƙasa Mustapha Abdullahi ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a wata ganawa da manema labarai. Yana mai cewa gwamnatin tarayya za ta yi hakan ne domin rage kuɗin da take kashewa duk shekara a ɓangaren lantarkin fadar shugaban ƙasa. A nan kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu akan dokar ƙirƙira da wato ƙirƙiro sabbin hukumomi huɗu a jihar. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a jiya Juma'a. Hukumomin da gwamnan ya bayar da umarnin samarwa sun haɗa da hukumar kare haƙƙin mutane ta jihar Kano KASPA, da hukumar kula da allunan tallace-tallace KASIA, da hukumar yaɗa labarai da bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani KASDA, da kuma hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan wato masana'antu wato KASMIDA. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Alhaji Atiku Abubakar ya ce sauya sheƙar da gwamnan jihar Delta wato Sheriff Oborevwori tare da tsohon gwamnan jihar Ifeanyi Okowa wato da sauran su suka yi zuwa jam'iyyar APC ba sabon abu ba ne. A cikin wata wallafa da Atiku ya fitar, ya ce akwai waɗanda ma suke gab da sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya wato a nan gaba. Hukumar kula da aikin hajji ta jihar Yobe ta ce gwamnatin jihar na ci gaba da shirya samar da hanyoyin da za su samarwa da maniyyatan jihar kayayyaki domin sauƙaƙa musu wajen tafiya aikin hajjin bana. Shugaban hukumar Alhaji Mai Aliyu Usman ne ya tabbatar da hakan a gurin wani taro da hukumar ta shirya domin samar da hanyar sauƙaƙawa maniyyatan jihar. Ya ce daga cikin abubuwan da hukumar ta shirya wa maniyyatan sun haɗa da samar da jakunkuna da kayan sawa na maza da mata da kuma lambar tantancewa da dai sauransu. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wasu mutane 13 da ake zargi da zubar da ciki tare da mutuwar wata yarinya mai shekaru 18 a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Ahmad Wakil ne ya tabbatar da hakan. Ya ce rundunar na zargin wasu mutane huɗu daga cikin mutanen da aka kama da aikata laifin fyaɗe da kuma zubar da ciki da mutuwar matashiyar yarinyar a garin Misau da ke ƙaramar hukumar Misau ta jihar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake.